Al-Imam Ibn Abdul Barr ya kama magana a cikin littafin sa daga kan Yahya ibn Sa'id, yake magana kan Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda. Yake cewa wata rana Umar ya faɗi falala Abubakar Siddiq, yana ta bayani akan falalarsa, sai ta lissafowa shine kaza shine kaza, sai cewa hadha sayyiduna Bilalun hasanatun min hasanatihi. Yana magana akan sayyidina Abubakar, cewa yayi kaza yayi kaza, sai ce to wannan shugaban, ku kalli magana, Umar yake kallon Bilal, ya ce da Bilal ne sayyiduna Bilal, ya ce Bilal da muke gani wani kyawun aiki ne, wannan ingantaccen aiki ne cikin aikin wa, cikin aikin Abubakar. Kaga ya yabi Abubakar, sannan kuma ya yabi wa, ya yabi Bilal radiyallahu ta'ala anhu. Daga ciki Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, akwai babban tabi Ata ibn Abi Rabah. Ata ibn Abi Rabah ana lissafin cewa duk tabi'ai babu wanda ya kai shi sanin aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana neman ka sanya manzon Allah ya aikin hajji, sai da ka zo ka tambaya Ata ibn Abi Rabah. Ko tana Abdullahi Ibn Umar ya je Makka, mutane suka taru suka kawo masa fatoyi, yana kallon su sai ke cewa ta yaya za ku zo ku kamo waɗannan tambayoyin alhali ga Ata bin Abi Rabah a cikin mu fahimci magana. Kuma dan Abdullahi dan Umar sahabi ne, Ata bin Abi Rabah tabi'i ne. An zo an tambayi sahabi, sahabin yana cewa ta yaya ga malam wani za ku zo kuna tambaya ta? Shi sahabin ba kawai ba malami ba ne ba, a yana cikin al-mukthiruna min abwai, yana cikin wanda suka fi kowa yawan ruwaya. Dama guda nawa ne mukthiruna fi riwayat al-athar? Abu Hurairah ta ilayhi bin Umar, kaga shine na nawa? Na biyu. Wa Anas wal Habru khalqu dhuri wa Jabir mawdu'at an-nabi. Amma da aka tambaye sai ya ce ta ga Ata bin Abi Rabah kuna zuwa ne kuna tambaya ta? Wanda yana gwada mana matsayi da yake tsakankanin su. Haka nan daga ciki za mu ga ƙoƙarinsu wajen ijewa, abu na biyu, ƙoƙarinsu wajen ijewa junansu shari. Wanda ke kafin akwai misali na Bundar, malamin al-Imam Bukhari ya faɗi magana akan al-Imam Bukhari lokacin da al-Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala ya zo Basra. Malamin sa Bundar shi ne yake cewa al-yawma dakhala sayyidul fuqaha, yau shugaban faqihai ya shigo wannan garin. Kuma Bukhari mai ɗalibin sa, amma tare da haka yake yaban al-Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Daga ciki akwai ijewa juna shari da ƙoƙari wajen taimakon juna kan wata matsala da ta taso. Al-Imam Zuhri, da na ga muku ya rasu 124. Shi al-Imam Zuhri a Madina yake, ya taso a Madina, ya nemi ilimi a Madina, ba shi ya masa yawa, da ba shi wa al-Imam Zuhri yawa, sai kawai ya taso sai ya ce gwanda ya tafi neman kuɗi, ba inda ya da zango in ba Sham ba. Lokacin Abdulmalik ibn Marwan yana halifa, yana da zango a Sham. Da ya je Sham sai ya je majalisin Huwaisa bin Du'ayb, Huwaisatu ibn Du'ayb a majalisin sa yake. Suna zaune a majalisin Huwaisa bin Du'ayb, sai aka aiko shi kuma Huwaisa bin Du'ayb su ne malaman fada, malaman fada ne su. Sai aka aiko cewa halifa yana kiran malam ya zo. Malam ya tashi, Huwaisa bin Du'ayb ya je, yana zuwa sai Abdulmalik sai yake tambayarsa, yake cewa muna neman tambaya ne kan mutumin da ya san hukunce-hukuncen da sai na Umar ya akan Ummul walad ko ummahatul aulad. Qada'u Umar fi ummahatil aulad shine baiwa da mai gidanta itake ta ta haihu. Wani hukunci Umar ya? Huwaisa bai sani ba. Sai ya fito cikin ɗalibai sai ke ce a cikin ku akwai wanda ya san hukunce-hukuncen Umar akan wannan matsalar? Al-Imam Zuhri kawai sai ya ɗaga hannu. Yace na sani. Malaminsa sai ce taso mu tafi. Ku fahimci matsalar. Yanzu in wani ne shugaban ƙasa ya ce ga wata fatawa, me zai ce? Idan bai sani ba, ai tambaya zai ko? Sai to ga mu me amsa kawai.
Amma shi Uwais bin Zu'aib ɗalibin sa ne zo az-Zuhri din, yana cewa ya sani, sai ya ce zo mu je wajen halifa, halifa ne yake so ya sani. Aka shiga, halifa ya ce waye kai? Ya ce na gaya masa nasaba ta, sai ya ce baban ku su ne fitinannin nan. Sai al-Imam Az-Zuhri ya ce afa Allahu amma sal. Kaga wannan ta shige. Ya ce to ka san hukuncin da ka haddace Qur'ani? Ya ce ga sura kaza da sura kaza ka gaya mu. Ya gaya masa. Idan yi muraja'a. Ya ce to me Umar yi hukunci dangane da ummatul aulad? Ya ce haddathani Sa'id bin Musayyib kaza kaza, ya gaya masa. Sai ya ce ni ma wa haka da haddathani Sa'id, tunda shi Abdul Malik bin Marwan malami ne. Ya ce ni ma Sa'id bin Musayyib ya gaya mu, haka ni ma ya gaya mu. Ka iya rabon gado? Ya ce eh na iya. Ya ce to ya kake gani dangane da matar da ta rasu ta ban mijinta da kuma iyayenta? Ya ce mijinta yana da rabi, mahaifiyarta tana da sudusi, mahaifinta yana da ragowar dukiya. Sai ce asabta al-farda wa akhta'ta al-lafza. Rabon gadon ka daidai ne, amma lafazin ne kuskure ne, domin yana cikin mai mas'ala umariya. Sai ce sai dai ka ce mai mijinta yana da rabi, wali ummiha thuluth ma baqiya, uwarta tana da ne one third na abin da ya ragowa, shi ne ake cewa shi ne thuluthul baqi. Ta idan mace ta rasu ta ban miji da ta ban mahaifinta da mahaifiyarta, a raba dukiya, miji ya ɗauki rabi, abin da in saura zai zama za a kasa shi gida uku ne. Ita uwa mahaifiyarta kenan sai ta ɗauki mai kaso ɗaya, ragowa kuma na mahaifinta ne. Daga shi ne tashi kaga me ya ce? Sai ce miji zai ɗauki mai rabi, uwa za ta ɗauki mai sudusi, ɗaya bisa mai ɗaya bisa shida. In ka ɗauki matsala haka take, domin shida a raba ta biyu nawa ne? Ba uku ba na shi ne haƙƙin mijin. Uwa an ce ta ɗauki sudusi, in uwa ta ɗauki sudusi a cikin shida, shaura kaso da shaura kaso biyu. Ana ganewa, tunda miji ya ɗauki rabi a cikin shida. In ka ce uwa ta ɗauki ɗaya bisa shida, shaura biyu. Kaga shi sa sai ya ce rabon gadon ka daidai ne, amma lafazin da kai amfani ba haka ake faɗa ba. To daga nan kuma ƙofar arzikin ta buɗe. Sai dama bashi ne masa yawa. Ta ƙarshe aka ɗauke shi aiki, kafin ka ce ne ya yi kuɗi. To mahallin shayin na zancen shine malamin sa ne Uwaisa bin Ru'ayb yi masa ne wannan hanya. A wata ruwaya aka ce shi al-Imam Zuhri yana ganin wannan damar ta samu, sai ya ce halifa fa bashi ne da ake cewa ya tsinke a bakin kaba ko, ya ce a biya mu buƙata ta. Shine halifa Abdul Malik bin Marwan ya kore shi, ce fita. Sai da suka fito sai malamin su yake ce ai da ka biya mu da sai in san me irin mu ne yan fada, mu muka san irin lafazan me da za a yi amfani da su domin a shigar da wannan magana ta. To shi kuma haka aka lallaba, aka ne aka cusa shi ciki, ya zamanto al-Imamu a Zuhri ya zama mai ɗaya daga cikin manyan malamai na fada, kuma wanda za su kalli shugaba su gaya masa gaskiya. Yana cikin waɗanda malamai suka lissafa shi cewa bai taɓa shayin shugabanni ba. Duk abin da yake na taimako zai taimaka musu, duk abin da yake na gaskiya zai musu bayani, duk abin da suke ba daidai ba kuma zai gaya musu wani abin ba daidai ba ne. Domin Shafi bin Abdul ibn Abdul ibn Marwan ai sun yi da shi. Wata rana ya zo, Imam Zuhri zai shiga fada, sai tar ana tattaunawa. Kafin ya shigo ana bayanin wallazi tawalla kibarahu. Shi Hisham tunda suna rigima da Ahlul Baiti, sai ya ce Sayyidina Ali shine ya hada wannan mummunan magana akan Nana Aisha. Wani malami ya ce a'a, ba Sayyidina Ali ba ne, Abdullah bin Ubay bin Salul ne. Yace ƙarya kake yi, Sayyidina Ali ne. Sai ga Imam Zuhri ya shigo. Yana shigowa aka ce malam wane ne ya yada wannan batu na Nana Aisha? Yace Abdullah bin Ubay bin Salul ne. Sai ya ce ƙarya kake. Yace la abalaka. Ikalli halifa ya ce la abalaka, kai asarar babanka. Yace ni zaka kalla kace ƙarya ne? Yace wallah laula da Jibril anna Allah ahalla al-kadhib ma kadhabtu. Yace wallahi ko Jibril ne zai zo ishe ne, ya ce Allah ya halatta ƙarya, ba zan yi ƙarya ba. Yace wane ya gaya mu, wane ya gaya mu, wane ya gaya mu. Daga Nana Aisha, Nana Aisha ta ce wanda ya jagoranci yaɗa wannan Ƙaryar shi na Abdullahi bin Ubay bin Salul. Da ƙarshe mai halifa ishiru. To da yana da alaƙa da su kuma yana gaya musu ne abin da yake na gaskiya. A gurguje, a yi haƙuri yanayin lokaci. Daga cikin uwantaka tsakanin malamai kayan na faɗa shi da ƙoƙarin kare wa junansu abin da yake na cutarwa da abin da yake na barazana. Ko ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, Waki ibn Jarrah, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, da ɗaya daga cikin manyan malaman shi ma Sufyan ibn Uyayna. Muna da Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri, akwai kuma Sufyan ibn Uyayna. Sufyan ibn Uyayna ya rasu shekara ta 198 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Shekara ɗaya suka rasu da Abdurrahman ibn Mahdi. To shi Waki ibn Jarrah ya zartar da wata magana mai nauyi akan haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka yi ca akan magana, aka kama shi, aka zartar masa da hukuncin kisa, aka zo aka kafe ice da za a rataye shi a kashe shi a wajen. Sufyan ibn Uyayna tsakanin shi da Wakil Jarrah akwai takun saka. Yana jin labari itaso ije isa mu halifa, isa mu mutanen nan, ishe da su Allah Allah, ya ce hada faqihu ahli Iraq, ya ce wannan malamin shine babban malami masanin fiqh na a garin Iraq. Ya za a yi masa haka? Sufyan ibn Uyayna bai bar wajen ba sai da ya tabbatar da an sake shi. Ana sakarsa shi kuma mai ya sauri ya arci. Ba daban tadakhul da shiga da sa baki na Sufyan ibn Uyayna ba, da yan sai dai mu dinga karantawa a tarihi cewa akwai wani malami da aka yi mai suna Waki'u ibn Jarrahi ya yi laifi, an sare masa wuya, an kashe shi. Amma ta sanadiyyar wannan malamin Sufyan ibn Uyayna ya zama to aka saki Waki' ibn Jarrah rahimahumullahu ta'ala. Haka Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, akwai babban ɗalibin Imam Abu Hanifa, Muhammad bin Hassan al-Shaybani. Kama in kana magana manyan ɗaliban Abu Hanifa, ana faɗar Abu Yusuf al-Qadi, sannan sai Muhammad bin Hassan al-Shaybani. To shi Muhammad bin Hassan al-Shaybani a lokacin daular Abbasiyya yana cikin manyan malamai, ka ce ma shine babban alƙali a garin Baghdad. To Imam Shafi'i sai aka yi masa shari cewa suna cikin masu ziga mutane su yi bore ga daular Abbasiyya. Aka kawo al-Imam Shafi'i a ɗaure cikin ankwa, ƙafa da hannu, an sa masa sasari, aka shigo da shi fada. Amma al-Imam Shafi'i yana zuwa fada ya ga ɗan uwansa malami, sai ya hankalinsa ya kwanta. Ya kalli Harun, ya ce da shi, ya ce ni malami ne, na san me nake. Yace ga alƙali nan Muhammad bin Hassan Shaibani, ka tambaye shi. Muhammad bin Hassan Shaibani yana jin haka sai ya shiga yaban Imam Shafi, ya ce ƙwarai kuwa wannan malami ne, ba zai a ce kamar sa da ilimin sa da komai a same shi cikin wannan laifin ba. Da ka ina ga bai kamata a masa komai. Wannan sabakin da Muhammad bin Hassan Shaibani yayi shine abin da ya ce ci Imam Shafi. Shi ma wataƙila da sai dai mu dinga karantawa a tarihi cewa ai wani malamin suna ne Shafi an sare masa wuya an kashe saboda yana goyon bayan abin da yake na tawaye. Wannan shi ma yana ɗaya daga cikin mai taimakekena da ya faru a tsakankanin malamai. Haka Imam a Shekul Islam Ibn Taymiyyah, kowa ya san irin azabar da Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya sha, da wahalar da ya sha, da sharri da ƙage da kullewa da aka dinga masa. Daga cikin mutanen da suka dinga tattaunawa da su akwai irin su Safiyuddin al-Hindi, irin su Ibn Zamlakani, da sauran malamai dai wanda suke abokan adawar Shekul Islam Ibn Taymiyyah. Lokacin da aka kama Shekul Islam Ibn Taymiyyah akan aqida, al-Imam Abu al-Hajjaj al-Mizzi, wanda ya rasu 742, da littafi na Tahdhib al-Kamal fi Asma'i Rijal, sirikin Ibn Kathir ne. Ibn Kathir yana auren yarsa. So da shi al-Imam al-Mizzi ya ji an kama Shekul Islam Ibn Taymiyyah, ba zai iya tinkara cewa a saki Shekul Islam Ibn Taymiyyah. Amma mas'alar da aka kama Ibn Taymiyyah akai mas'ala ce ta aqida. Da yayi sai ya fito da wani salo na ba da kariya, shine sai ya ɗauko littafi na al-Imam al-Bukhari mai suna Khalqu Af'al al-Ibad, kawai sai ya sanya shi a majalisinsa. Da yasa iya haka?
Saboda batutuwan da kuke cewa Ibn Taymiyyah yayi laifi a kai, to ga littafi na sa. Wannan littafin an rubuta shi tun kafin a haifi Ibn Taymiyyah da kusan shekara 400 aka rubuta wannan littafin. Sai sanya wannan littafin a majalisinsa, sai ke karanta mutane. Domin a ciki akwai babu da Imam Bukhari yayi, babu radda alal jahmiyya. Duk wasu aƙidodi na jahmiyya da su malaman zamanin Ibn Taymiyyah suke akai, to malaman gabata sun yi martani. Sai zai na karanta wannan littafin. Malamai ragowar sai suka dinga cewa wannan littafin da bi aka sa shi, an sa shi ne saboda mu, shi kuma ya sa ne saboda ya sake wayewa da mutane kai kan cewa wannan fa abin da ake tuba Ibn Taymiyyah shara ake masa, kage ake masa, abin da yake faɗa shine aqidan magabata, domin ga abin da ba Imam Bukhari ya rubuta a cikin littafin sana Khalqu Af'al Ibad. Wannan dalilin yasa shi kansa Imam Bukhari sai da aka kama shi, aka kai shi kurkuku, saboda ya ba da kariya, ya ba da taimako ga ɗan uwansa malami. Wannan magana ta cikin Ad-Durar Kamina da ayani da ake thamina na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda rasu 852 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da zai gwada mana ɗan uwantaka na malamai shine abin da Ibn Qayyim ya kawo dangane da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin sa Madarijus Salikin fi maqamati iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya kawo maganganu da yawa akan Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Daga cikin maganganun shine ya ce Ibn Taymiyyah yana da makiya da yawa. Yace idan kana son ka san daraja da fifiko na haƙuri da juriya, sai ka karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka karanta tarihin malamai magabata. Yace a wannan lokacin babu wanda na san shi da yafiya da haƙuri, ya ce kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yace akwai manya-manyan makiyansa wanda ita kowa adawa da shi, ya gwada masa ƙiyayya ta fili, ya dinga masa makirci. Yace ranar da ya mutu, ya ce da murna da bishara a guje na tonin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah domin na masa albishin cewa babban makiyinka ya rasu. Yace da na zo na gaya masa haka, ya ce Ibn Taymiyyah a lokacin fana harani, ya hantare ni, wata nakarani wastarja, imun musun abin da nake, idan ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace yana gama faɗa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya tashi ya tafi gidan wannan mutumin, ya je wa iyalansa ta'aziyya, i gaya musu, ya ce ku sani cewa matsayin babanku, ni yanzu a matsayin babanku nake. Yace duk abin da babanku zai muku, to yanzu ni zan muku, in kuna da wata buƙata ku zo ku gaya mu, zan biya muku ita. Wannan fa me wanda aka ce ya fi duk cikin maƙiyayi tabiya ya cewa ta yau shine makafin mahaifin nasu su gaya masa. Daga ciki akwai magana da ɗalibin sa Ibn Abdul Hadi ya kawo cikin Al-Uqud Durriya da take gwada karamci da girma na Ibn Taymiyyah. A lokacin Ibn Taymiyyah an samu saɓani na wasu manya-manyan jarumai, akwai Qalawun, akwai Baybars. Wataƙila masu bibiyar series na musalsalat da ake yi sun san wani mai suna Zahir Baybars, an yi fim ɗin sama. To shi Zahir Baybars, malaman da suke adawa da Ibn Taymiyyah sun goyi bayansa akan ya zama shine shugaba, a cire Qalawun. Ana ganewa, shi Qalawun shine shugaba. Da aka zo ana saɓani, sai abokan rigima Ibn Taymiyyah cikin malamai ba su goyi bayan Qalawun a matsayinsa na halattaccen shugaba ba, sai suka goyi bayan wanda yake so ya tumɓuke shi, shine Zahir Baybars. Kuna ganewa? Amma sai Allah ya ba Qalawun nasara. Ibn Taymiyyah ya ce wata ran muna zaune da shi, sai bujuro mun batu kan waɗannan mutane, yake mun bayani kan irin ƙiyayyar da suke mun da irin makircin da suka kulla mun. Yace sai na fahimci me yake so da yi, so yake na yi kwamen a kai, shi kuma ya samu dama wajen sassare musu kawuna ya kashe su. Yace ina fahimtar abin da yake so. Yace sai ban daga ta tasa ba, sai na shiga yi masa bayani da ka kashe waɗannan malaman ba alkhairi ba ne. Na hane shi, na faɗakar da shi, ya kuma gane wannan abin da ya afuwa, domin da ya daga ta Kalawon da kama su gaba ɗaya hallaka su. Amma ya gaya masa cewa waɗannan malaman ba ka da kamar su, in ka rasa su ba za ka samu makwafin su ba a wannan garin naka. Wanda ya sa ya musu afuwa. Duk wanda yana cikin taimakekeniya da.
Da ba da kariya tsakanin malamai. Daga ciki, yan uwa musulmi, a gurguje insha Allah ta'ala na kusan gamawa, shine irin yadda waɗannan malaman suke jin damuwa lokacin da aka ce wani su ya rasu. Waɗannan malamai, daga cikin yan uwantakar da suke gwada juna shine damuwa da rasuwar junansu. In aka ce malami ya rasu, suka shiga hali na baƙin ciki, suka shiga hali na damuwa, kamar yadda Ayyub ibn Abi Tamim as-Sakhtiyani, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya faɗa, yake cewa: "Inni ukhbaru bi mawti rajulin min ahli sunnah wa ka'anni afqidu ba'd a'dha'i." Yace wata ran idan aka gaya min rasuwar wani malami cikin malaman sunna, ji nake kamar wani reshe cikin jikina, wata gaba cikin jikina na rasa ta. Wannan magana tana cikin Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym al-Asbahani, wanda ya rasu 430 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka na Imam Lalaka'i ya ka cikin Sharh Usulu I'tiqadi Ahli Sunna wal Jama'a daga Hammad bin Zaid, Allah ya kansa ya gafarta masa, yake cewa Ayyub bin Abi Tamim as-Sakhtiyani idan ya samu labarin rasuwa na wani cikin malaman hadisi, ana gane alamar damuwa da bakin ciki da tashin hankali a tare da shi. Amma da za a je a bashi labarin rasuwar wani mai bauta, wani mai ibada, ba a ganin damuwar a zuciyarsa. Mu fahimci bambancin ta dama annabi ya gaya mana ko bambanci tsakanin al'abi da kuma al'ali. Akwai bambanci kamar sama da ƙasa. Gashi wannan abid mai bauta yana da bambanci da al'alim malami. Shi mai bauta, bauta iyakansa take masa amfani. Ana ganewa? In yanzu ka zo kai ta sallah, kai ta kiyamul layl, wannan kai kadai take amfani. Sabanin malami, shi kuma mai mutane ne suke amfana. Da haka naf'uhu huwa naf'un muta'addi, amfanin wanda ake da shi amfanuwa ne wanda ba iyakansa ne ta tsaya ba, tana kaiwa zuwa ga ragowar mutane. Sai da ka ce mutum ya rasu Ahlus sunna, zaka ga irin yadda Ayyub yake gwada damuwa. Inda aka ce malamin hadisi ya rasu, yana shiga damuwa, saɓani idan an ce da shi ga wani mai bauta ya rasu. Daga cikin maganganun da suke gwada haka akwai maganar da Yahya bin Ja'far ya faɗa dangane da al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, yake cewa da ina da dama na rage shekaru na da ƙara wa Imam al-Bukhari, da na ƙara masa. Yace domin ni mutuwa ta mutuwa mutum ɗaya, amma shi kuma mutuwa Imam al-Bukhari mutuwa ilimi ne. Da da iko mutum yana iya ƙara wani shekaru, to da na ƙara Imam al-Bukhari shekaru a cikin shekaru na. Haka nan daga cikin abin da ƙarshe a guje malam yana cewa da ni lokaci yayi, shine irin addu'a da malamai suke ga junansu. Wanda wannan sunna ce ta sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma mun karanta hadisai da dama. Nabi ya ce dukkanin wanda ya daga hannu ya dan uwansa addu'a, to shi ma mala'iku suna cewa laka mithlu dhalik. To wannan ya tabbata sabon manzon Allah suna yi. Abu Darda, Allah ya kara masa yadda, list ne da shi na sama da mutum 300. Abu Darda, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da list din sunayen mutane sama da mutum 300. In ya zo yana addu'a, da sunayen su yake kama: Allah, wani kai masa kaza, wani kai masa kaza, wani kai masa kaza. Haka al-Imam Abu Darda, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana yi. Haka nan al-Imam Ibn Rahuya rahimahullahu ta'ala, shi ma kasance yana irin wannan addu'o'i, yake cewa da wahala a ce da tashi da daddare face sai na yi wa malamai na ɗalibai na addu'a. Haka zan wa malaman da suka koyar da ni addu'a, haka nan ɗaliban da nake koyar da su, su ma haka nake musu addu'a. Wannan magana tana cikin Fathul Mughith na Imam Sakhawi wanda ya rasu 902 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka nan al-Imam Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim Abdurrahman Ibn Abi Hatim Abdurrahman ibn Muhammad ibn Idris Razi, ya rasu 327 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama, ya kama magana ta wani malami Abdurrahman Ibn Umar al-Asbahani, wanda ya rubuta har zuwa ga Abi Zur'ata Razi Ubaidillah ibn Abdul Karim rahimahullahu ta'ala, yake cewa ba na mantawa da kai a cikin addu'ata. Yace duk sanda nake addu'a, ya ce to wallahi kana cikin waɗanda nake lissafa su a cikin wannan addu'o'i. Abu na ƙarshe da za ka da shi shine abin da Al-Khatib al-Baghdadi ya ka cikin Tarihu Baghdad nasa na Abi Hamdun. Abi Hamdun ɗaya ne daga cikin manyan ƙura'u wanda suke sanannu. Yana da wani littafi wanda a cikin wannan littafin nasa yana rubuta sunayen abokansa malamai. Aka ce akwai kusan mutum sunayen wajen mutum 300 a cikin wannan littafin nasa. In ya zauna ya tashi da daddare zai yi ƙiyamun laili, Haka yake ta kiransu da sunayensu, yana Allah ka biya musu bukatarsu, Allah ka kare su, Allah ka yi musu kaza, Allah ka yi musu kaza. Wata rana sai kwanta bacci, ya kwanta bacci kawai sai ya mafarki ana tashin sa ana cewa da shi, yau baka kunna fitilar taka ba, fitilar taka baka kunna ta ba yau. Wato addu'ar da yake waɗannan abokan nasa shine hasken sa. Sai ka ce da shi, annabi lam tusrif sirataka, lam tusrif masabihak, yau baka kunna fitilin naka ba. Yace sai da ya tashi ya ɗauko wannan littafin nasa da yake da wannan sunaye, ya zauna yin hukuka yana ta karanto waɗannan sunaye ne musu addu'a. Wanda kaga ishara ake masa kan cewa addu'o'in da kake yi ga waɗannan malamai suna amfana ka, domin shine hasken da kake samu. Domin idan ka wa ɗan uwanka addu'a, to kai ma mala'ika yana yi maka addu'a, yana cewa kai ma Allah ya maka kwatankwacin abin da ka roƙa wa ɗan uwanka. Ku yi haƙuri na tsawaita ku da surutu, na ga zan takaita a ko abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da ya kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Allah subhanahu wataala ya saka wa malam da alkhairi da shauran ƴan uwa, ƴan kwamiti, ƴan social media duk da ake tare da su a wannan waje, kuma da kuka tsaya kuka saurara, Allah ya saka muku da alkhairi. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ana kira da insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwa, yau an sauke kaya lalle. Yau kaya ya sauka. Allah ya ba da lada. Mu kan dai Allah ya taimake mu da ɗan biro na da ita takarda ta, na kwashi abin da na iya. Abin da na iya idraki, na iya kwasa kafin ya kubuce. Allah ya saka da alheri, Allah ya biya da aljannar firdausi. Dan uwa, wannan lakca dai kun san babu wani ta'aliki da take da buƙata. Dan babu abin da zan iya faɗa muku akan lakca na wallahi. Kawai abin da muka ji mun ji, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Amma dai ko ba komai, wallahi ya ishe mu mu gane cewa babu wani abin da addinin mu ya bar mana. Duba ka ga yadda magabata suke girmama junansu. Ko cewa malam wane ya yi wa malam wane kaza, sai in kalli mu kuma yadda muke, sai in kalli kuma yadda yau malanta ta tsinci kanta da ɗalibai aka tsinci kai a ciki. Tun daga mu ɗalibai har malamanmu, abin babu daɗin ji. Duk musulmin kirki ya ji wannan lakcar, wallahi sai ya ji wani abu a ran shi, ya san cewa hanyar da magabata suka bi, to gaskiya in ma ba mu batta gaba ɗaya ba, to kusan dai kaso kusan 75, ma kaga dama ka ce 80 da wani abu, Allah mun ajiye ta wata hanya daban muke. Akwai wanda za ka ga yau idan ya ji ɗaya daga cikin masu da'awa ya shiga cikin wata fitina ko wani tashin hankali, maimakon idan ya samu dama ya zuba wa fitinar ruwa, sai ƙara mata fetur ko? To kaga ko shakka babu, wato akwai bambanci tsakanin yadda su magabata suka rayu da yadda mu muke rayuwa. Kuma wannan ya sa iliminsu Allah ya masa albarka. Wasu za ka ga shekarunsu wallahi ba masu yawa ba ne, hatta cikin magabata. Aka ga malami ya yi rubuce-rubuce, ya baza ilimi mai yawa, amma in ka tambaya sai ka ji shekarunsu ba su kai 50 ba ma a rayuwar shi. Haka Allah ya ɗauki rayuwarsa, amma ya yi abin da a baka kawai a ce ka kwafe, an haɗa ka da aiki, balantana a ce kai ma ka ƙara wani abu ko kai sharhin wani abu cikin abin da ya rubuta. Wannan yana da matuƙar muhimmanci mu tsaya mu kalli maganganun da malam ya yi, tarihin malamai da ya kawo tun daga cikin sahabbai da tabi'ai, domin mu ga cewa mun yi koyi da irin waɗannan ayyuka nasu in muna so Allah ya albarkaci ilimin mu. Malam, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya biya ka da aljannar firdausi. Ko shi kansa malam da shi da makamantansa, idan ka kalli irin yadda baiwar da Allah ya yi musu da kuma irin yadda yanzu al'ummar mu take kallon irinsu, ba ta ba su muhimmancin da ya dace, wallahi shi kaɗai shi ma wani darasi ne a ƙarƙashin ƙasa. Alan ka yi haƙuri, na san ba za ka so Faɗi irin haka ba, amma dole mu faɗa wa al'ummar. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. To malam, za mu dakata a nan. ‘Yan uwa, ku yi haƙuri, amma dai wannan lacca ina ba wa ‘yan midiya shawara, tunda yanzu a yanayinmu ya kai matakin da in aka yi karatu irin wannan na awa ne, wallahi da gangan ina ba wa malam lokaci, ni na san lokacin yayi. Amma in ni tunanin in bashi sai in ji wata gabar da ya kamata a yi an ƙarasa ta. In an ƙarasa muna ga karatu ya zo ƙarshe, sai in ji an ɗauko wata sabuwar gaba kuma. Wannan ta sa yanzu mun ci kusan awa 1.5, wanda kuma inda mu so samu ne ba dan kar a tsawwala wa mutane sosai ba, wallahi malam mu za mu iya share awanni a nan, domin kafin mu sake samun wannan damar da Allah ya ba mu yanzu na zuwanka ba mu san lokaci ba kuma. Sai dai wala Allah ga sa Alhaji Lawan da saura muka duba ko bayan sallah ga su malam Awwal da sauran kwamiti, ta iya yiwuwa mu tafi har takanas ta Gombe, mu je har Kano, mu tuttuɓo malam bayan sallah ya zo, ko da daura kwana 2 ko 3 ya zo ya mana wallahi. Don wannan karatun irin na a masu ɗan leke-leke ne irin mu, masu ɗan dubawa irin mu, ɗaliban ilimi. Allah ya saka da alkhairi malam, Allah ya biya da aljannar firdausi. Kuma insha Allah wannan gaskiya ina ganin za mu duba ta ko da zuwa bayan sallah mu ga ya za a yi malam ka dawo, domin waɗannan gwalagwalan ilimin muka da waɗannan maganganu masu tsada wanda ba za ka samu la takadu tajiduha in ba a gurin irin ku ba. Malam, gaskiya mu ɗalibai muna buƙatar irin waɗannan karatuttuka. Ana bakar muna buƙatar su ko? To Allah ya sa mu dace. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya da aljanna. Allah madaukakin sarki ya ƙara wa ilimi albarka da rayuwa gaba ɗaya. Abin da kake ciki na alkhairi Allah ya taya maka malam. Abubuwan da kake so ka cimma a rayuwarka na harkar da'awa da karantarwa da rubuce-rubuce, Ubangiji madaukakin sarki ya saka ga wannan abin kafin komawar ka zuwa ga Allah. Abubuwan da kake buri kaga cewa al'ummar musulmi Ahlus sunna sun tsinci kansu a wannan yanayi na alkhairi, Allah madaukakin sarki ya saka ga wannan da idanunka. Subhanahu wataala ya albarkaci bayanka, ya albarkaci zurriyarka, ya ji kan iyayenka, ya haɗa mu da su a jannatul firdaus. Ɗan uwa, muna godiya da amsa kira da aka yi, kuma muna muku addu'a kowa Allah ya saka masa da alkhairi. Insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. Muna marhaban lale da sauran malamanmu da suka zo. Akwai Malam Yahaya Almadani, Yahaya Ibrahim, wanda shi ma khirriji ne na Jami'atul Islamiyya ta Madina, ya kammala digirinsa na farko, ya dawo kuma yana shirin sake komawa a yi shi ne a ƙarshe malam. Sai kuma Dr. Abubakar Isa, wanda dai duk wanda yake in dai kana da yar waya ko da Oppo ne kake da ita, to kana kallon Dr. Abubakar Isa, yana baza abubuwa na ilimin muka da shawarwari da da'awa da yawa da kuma sanya maganar ƙarin aure. Allah ya saka masa da alkhairi, wallahi yana ba da gudunmawa ba yar kaɗan ba. Allah ya biya shi da aljanna, shi ma muna tare da shi. Ga kwamanda na Hizba, dama shi kan kusan kullum ana tare, ko mu ce darakta yanzu ko? Eh, to ka san mun riga mun saba da kwamandan nan. Kafin ta bar bakin mu sai an yi da gaske. Allah ya saka da alheri. Ga Alhaji Lawan Nasir, wanda yana daga cikin matasa wanda suke son malaman sunna kuma suke ta yanzu wannan maganar da na yi, na tabbata yanzu Alhaji Lawan ya fara nazari akan ta insha Allah. Za ku ji wani bayani bayan sallah in Allah ya yarda game da zuwan malam wala Allah insha Allah ta'ala. Allah ya saka masa da alkhairi. Ga malam Awwal Garba muna tare da shi, sannan a gefe na ga babban Alaramma Malam Abubakar Suleiman Al-Fullati muna tare da shi. Dukkan Allah ya saka kowa da alkhairi. Yan midiya Allah ya biya ku da aljanna. Yan Hizba Allah ya saka muku. Yawwa Malam Abubakar ba mai tallantuwan madara. In dai kana bibiyarsa to zaka ga tuwon madara yana trending. Eh, na maman Ulayya, Allah ya saka da alheri. Allah ya ba da lada. Don muna godiya yan media da yan Hizba da sauran bayan Allah da suka halarci wannan karatu da wannan lacca. Allah ya biya ku da aljanna. Malamin mu Malam Musa, ɗazu malam ya ziyarce shi, ya so a ce yana tare da mu a nan, to amma saboda uzurruka Allah bai sa ya samu halarta ba. Ya ce ayi wa al'umma fatan alkhairi, a kuma yi wa malam fatan alheri. Allah ya saka masa da alkhairi da sauran malaman mu da ba su samu zuwa ba, Allah ya biya su da aljannar firdausi. To malam, kafin in rufe karatun nan, ɗazu dai wannan littafin ka bani, wannan kuma ɗauko shi ne ba bani kai ba. To yanzu malam za a bar min ne ko kuma? To Allah ya saka da alheri. Dan wannan ka bani akai, wannan kuma akan benci na gani, ban san lokacin da na haɗa su gaba ɗaya na yau waje da su ba. To yanzu an tabbatar min shi ma zama nawa. Allah ya saka da alheri. Yan uwa, za mu dakata a nan. Allah ya biya kowa da aljanna. Fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.